To masu iya magana suke cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Haka zalika Hausa Web suka wallafa wani rubutu akan wannan matan Maryam Muhammad wanda ake zargi da 'yar garkuwa da mutane a jihar Kano. To inda suke cewa tana son koyar da kai tamkar tinkiya. Rundunar 'yan sandar jihar Kano ta boje waje kolin wasu mutane huɗu da ake zargi da yin garkuwa da mutane a unguwar Kwanar Jaba ta ƙaramar hukumar Ungogo. Wannan baiwar Allah mai suna Maryam Muhammad tare da ita na garkuwa da mutane a jihar Kano, sai dai a wannan lokacin kuma dubin ta ya cika, inda rundunar ɗin sandar jihar Kano suka yi wuf da ita, sa'annan kuma suka rushe mata gida a wannan karo. Haka zalika ta yi bayani a kafafen sada labarai inda take cewa, ni Maryam ina mai bada haƙuri dukkanin iyalin wanda abin nan ya faru a gare su. Wallahi tallahi wannan abu shine na farko kuma shine na ƙarshe. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya yafe wa'inda muka cuta, kuma Ubangiji Allah ya sa su dube mu da idan rahama, su ma su yafe mana. Wallahi tallahi ba za mu sake ba, wannan tsautsayi ne. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya baku haƙuri. Wannan baiwar Allah da aka kama ta mai garkuwa da mutane a jihar Kano ta yi shuhura a wajen kama jama'a. Daga bisani idan ta ɗauki mutane sai ta kai su zuwa jihar Jigawa. Idan ta ajiye su a jihar Jigawa, haka zalika a canza je an shi kuɗaɗen wannan bayan Allah. Daga nan kuma misali in aka ɗauko su a Jigawa, sai a dawo kuma jihar Kano, nan ma sai a karɓi kuɗin su. To a wannan rana dai haka dubun wannan mata ya cika, inda da ita da 'yan barandanta da kuma wanda suke taya ta wannan aiki ranar su ta cika, dubun su ta cika. Yanzu haka suna hannun 'yan sandan jihar Kano. Mu ma ba abu da zamu ce sai dai Allah ya kyauta. Ubangiji Allah ya kyauta da namu ƙarshen. Kada kuma tare ta cira MD TV Hausa da muke kawo muku labarai kai tsaye daga masana'antar Kano da ma abin da ya tafi harkar duniya. MD TV Hausa ta ku ce.